Mace ce imaninta yake da rauni, za ta je gidan boka ta ce tana son awa mijinta magani ta mallake shi, ta juya shi kamar yadda ake juya remote control, ta dinga juya tasha yadda take so. To wajen bokan nan dama mafi yawa bokayen nan 'yan damfara ne, macuta ne, azzalumai ne. Saboda haka sukan nemi abubuwa da yawa daga wajen mata. Mafi karanci shine su karɓe musu kuɗi. Wasu bokayen ma har mutuncin matan suke nema. Kuma saboda a yi mata maganin nan, wata za ga ta yadda. Wata ta ce a bata maganin farin jini, wata ce tana fama da iskokai, a bata maganin iskokai, wata ta ce tana son ta mallaki mijinta, wata ce tana son ta samu maganin kasuwa, wata ta ce tana son ka a yi mata kishiya, wata ta ce kaza. Gashi nan abubuwa da yake kai mata wajen bokaye. Saboda haka ku ne kwastoman bokaye. Idan kuka yi tauhidi, kuka riƙe Allah, kuka koma ga Allah, to bokaye da yawa za su rasa sana'a da aikin yi. Bokaye da yawa za su rasa. Yasa za ku ga duk boka baya son ya ga ana ilmantar da mata, domin kama ana kashe masa kasuwa ne, ana raba shi da kwastomomi. Sai ga mace ba ci ba sha, kuɗi take tara amma suna tafiya a banza. Wata yarinya ta kira ni tana kuka, ta ce wallahi malam, babata ma'aikaciyar gwamnati ce, kullum tana samun kuɗi amma a banza yake tafiya a wajen bokaye. Sai ya je a ce ‘yan uwanki suna jin haushinki, wane ya miki baki, wane ya harare ki, wane baya son ki, wane yana miki hasada. Gashi sun iya haɗa rigima. Sai kin je sai ce ya duba ya ga wata baka tana harare ki, ke kuma yake tunanin wace ce baka a ƙawayenki ko ‘yan uwanki. Yace wata fara doguwa tana nan, kin gane ta, to maƙiyarki ce. Shikenan sai ki ta kallon masu wannan sifa kina ɗaukar su a maƙiya, ya ta zare miki kuɗi, ya ta zare miki kuɗi. Saboda haka ku riƙe tauhidi, ku nisanci shirka. Shirka yana cin abin da yake jawo mata matsala. Abin da zai raba ku da bokaye abu uku ne. Na farko, karatun tauhidi, kitabu tauhid, al-usulus salasa, al-qawaidul arba, kashfus shubuhat, muqaddimatur risala, nawaqidul islam. Tattafai suna nan jirgin da malamai suka rubuta akan tauhidi. Sannan na biyu, yawan karatun Qur'ani, ku dinga karanta Alƙur'ani. Qur'ani yana tsara mutum daga dukkan abin da yake tsoro. Sannan na uku, azkar, a riƙe azkar, musamman azkar ɗin nan guda shida: zikirin safe da zikirin yamma, wanda ya zo a cikin Hisnul Muslim, zikirin safe da zikirin yamma. Na biyu, zikirin kwanciya da zikirin tashi. Na uku, zikirin shiga gida da zikirin fita. Na huɗu, zikirin wato shiga banɗaki da zikirin fitowa. Sai kuma zikirin cin abinci da zikirin gama cin abinci. Sai kuma zikirin wato bayan sallolin farilla. Kuka riƙe waɗannan azkar ɗin kuna yi, wallahi da wuya wani abu ya same ku in ba daga Allah ba. Kana karatun Qur'ani, kana zikiri, ga tauhidi kuma ka riƙe. Insha Allah wannan yana ba mutum wato ainihin kariya. Sannan na uku.